Alaikum rahmatullah, ‘yan uwa, barkanmu da sake saduwa a sabon bidiyo. Sunana Usman Abubakar. Barkanku da zuwa Usman Fasaha TV. A yau na zo muku da bidiyo wadda ta shafi yadda za ka san duk abin da waya ɗanka yake yi da wayarsa, ko matarka take yi da wayarta, ko kuma budurwarka, abubuwan da take da wayarta, komai da komai za ka sani. Zan nuna ma a cikin wannan bidiyon. Amma kafin mu shiga, ina roƙon alfarma guda uku. Na farko, idan sabo ne kai, kai min subscribe da channel ɗin nan. Idan kuma ka daɗe a channel ɗin, kai sharing ɗin bidiyon nan domin yan uwa da dama su sani, sannan kuma kai liking ɗin bidiyon nan. Na gode. So abin da nake so ka sani, ɗan uwa, shine farko za mu fara zuwa mu je mu nemo application ɗin da zai mana wannan aiki. Application ɗin da zai mana aikin nan sunansa gashi nan, Action Dash. Action Dash. So bari mu shiga Play Store. Kamar yadda kuke gani, yanzu muna Play Store, za mu rubuta Action Dash. So muna rubuta Action Dash, kun ga application ɗin ya riga ya fito. Kamar yadda kuke gani a nan, ga application ɗin nan ga baki ɗayansa yadda yake. Kun gan shi? Wannan shine Action Dash. Kun gani, ga logo ɗinsa yadda yake. Shi wannan Action Dash sun sami Digital Wellbeing and Screen Time Helper. Sunansa, ga aikin da yake kenan. So idan muka daɗa yo ƙasa kamar haka, za mu iya ganin hotuna na abubuwan da yake yi. Gashi nan kamar yadda kuke gani. Gashi nan abubuwan da yake a taƙaice. So bari mu kulle mu fito. Duk wanda zai downloading zai shiga Play Store ya iya downloading ɗinsa. Ma kuma za mu ƙoƙari mu nuna muku hanyar da za ku bi, ko kuma zan ajiye muku da link ɗin wannan application. Amfanin wannan application shine, kamar yadda na faɗa muku a farko, zai sanar da kai duk yadda ɗanka ko matarka ko ma wane ne naka yake amfani da wayarsa duka. So bari mu shiga cikin application ɗin. Gashi nan mun riga mun installing ɗinsa, don haka kawai za mu shiga kai tsaye cikinsa. Muna shiga, abin da ake buƙata gare ka shine kawai za ka sa shekarun haihuwarka. So mu san da gwada muku zami, kowa shekarun haihuwarsa daban, ka sani. Ni dai yanzu kawai zan sa 200, shekara 2000 kawai. So suna so ya kasance a ce mutum ya kai kamar shekara 18, amma wannan zaɓi ne. Idan ka sa shekarun haihuwarka, sai ka danna agree. Kana danna agree, sai ka kuma zuwa nan gurin ka kuma danna agree. Gashi, ga agree nan. Muna kuma danna agree. So shikenan, zai kuma ce mana me? Confirm your birthday. Sai kuma sa 200. Ina sawa, sai in kuma danna agree, sai in danna agree. Idan na gama daga danna agree agree da nai, to zai sa ma "Welcome to Action Dash, we just need one thing" kaza kaza. So kawai sai ka zo nan gurin da aka sa grant access. Gashi nan na kewaye muku shi. So sai ka zo gurin nan ka danna grant access ɗin nan. Kana dannawa, zai tafi da kai cikin wayarka, zai zo da kai nan gurin. Ga wani guri nan da kuke gani, kuna gani nan gurin. Za ku ga a nan gurin, za ku ga cewar a nan gurin ga Action Dash nan an sa not allow. Sai kawai mu shigo nan mu danna allow. Muna danna allow a nan, shi kenan. Gashi nan mun danna, kuna gani na kunna. Ina kunna, sai in yi back, ma'ana sai in fito gabaki ɗaya. Ina fitowa a nan gurin, kun ga wani abu ya samu "Welcome to Action Dash". Za ka ga an sa "Some Action Dash key features include". Abubuwan da wannan application ɗin zai ma shine visualize your device. Kun gani, visualize your device usage. Abin da ake nufi, zai bayyana ma duk abin da kai da wayarka, zai bayyana ma shi daki-daki, kayi kaza da kaza da kaza da wayarka. Sai kuma focus mode. Abin da ake nufi da focus mode shine me? Block distracting apps.
Misali, zai iya yiwuwa kana so ka wani abu mai matuƙar amfani a wayarka. So amma wasu application da kake yawan yi, game ne ko me, yana yawan ɗauke ma hankali ya hana ka yi. Ta wannan application ɗin, idan ka shiga focus mode, za ka iya amfani da wayarka, amma duk wa'incan application ɗin da suke ɗauke ma hankali za su kulle su ƙi buɗuwa har sai ka gama abin da za ka yi, sannan adadin mintunan da ka ɗauka sannan ya buɗu. Sai kuma me? App usage limited. Abin da ake nufi, set a daily usage limited. Ka sa lokaci, ƙaddara a ce kullum kana hawa wani application ko kana hawa wani game, misali kana hawa Facebook kai awa 5 ko 3 a rana, sai kake ga yana ja ma lokaci da yawa, kana so ka koma yin amfani da Facebook a rana su awa 1 ko minti 30. So idan kana so ka nan, za ka iya amfani da wannan application, kawai ka kashe, ka ce kullum idan ka hau Facebook na minti 30, idan ka zo sake hawa application ɗin ya ƙi aiki ga baki ɗaya sai gobe, ka cinye lokacinka. Sai focus mode schedules. Focus mode schedules. Abin da ake nufi da focus mode schedules shine mutum zai tsara, kaddara a ce kana yin karatu daga ƙarfe 8 na dare zuwa 9. So za ka iya saita ka ce duk sanda ƙarfe 9 na dare yayi, kawai wayarka duk application da kake amfani da su su kulle su daina aiki kwata-kwata. Da ka ga haka, kai kuma ka san lokacin da za ka yi karatu ya zo, sai kawai ka je kai karatunka. Sai menene? Pinpoint noise off zai kashe ma, rage ma yawan ƙara da application suke da sauransu. Sai full black dark theme. Sannan shi wannan application ɗin yana da dark mode, za iya zama baki cikinsa gabaki ɗaya. Sai additional security. Sannan kuma akwai tsaro da ya ƙunsa wanda zai kare bayananka, ma'ana za ka iya amfani da password guda biyu duk lokacin da za ka buɗe shi, ko kai amfani da wani password da ba wanda isa ya shiga cikin application ɗin sai kai, tunda duk sirrinka ne a ciki. Sai advanced customization, za ka iya tsara application ɗinka duk yadda kake so. Sai kuma wannan auto backup to drive, idan kana da Gmail account a kai, kai tsaye duk abin da kai zai koma drive. So idan ka gama karanta nan, ga guri nan da aka sa done, ga shi nan done, sai kawai ka danna done ɗin nan. So ka gama, yanzu muna cikin application ɗin. So a takaicen takaicewa, abin da za ku gani a nan shine ga cewar a nan yana ta nuna min wasu abubuwa da na amfani da su. A nan gashi ya ce na amfani da YouTube na minti 15, Instagram minti 9, YouTube Studio minti 6, sai shi kansa application ɗin na minti 1. So wannan kun gani, misali kun ga kamar a nan, misali kun ga kamar nan gurin, kun ga nan YouTube ne lamba 1, kun ga adadin mintunan da na kashe na yi. To ta wannan hanyar za ka san cewar gashi nan duk wa'innan abubuwan da nake kewayewa shine adadin lokutan da na ɗauka na amfani da wayata. So wa'innan da kuke gani kusan minti 30 ɗin nan da na tafiyar, ga ta inda suka tafi. To ta wannan hanyar ne idan ka karɓi wayar ɗanka ko matarka ko waye, za ka gane me yake yi. Shin misali ka sai ma ɗanka waya don yayi karatu a makaranta ko kuma wani website ko kuma wani littafi. To ta nan ne da ka karɓi wayar za ka gane cewa shin littafin yake karantawa ko kuma kawai chatting ɗinsa yake yi ko kuma wani abu yake wanda ba shi kake so yayi ba. To ta wannan hanyar za ka iya gani. Sai kuma gashi nan za ku iya gani ta nan, hanya mafi sauƙi kenan, za ka ga ka yi kaza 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 kowanne. A ciki kuma wannan application zai iya faɗa ma adadin kulle wayar ka kai da buɗe ta, ma'ana ka kashe haskenta, ka yi locking ɗinta, ka zo ka sa fingerprint ka buɗe, gashi nan ya sa nan sau huɗu. An turo da notification daga application daban-daban har sau takwas.
Nan ga map da wasu abubuwa. Abubuwan suna da yawa dai gaskiya. Duk gashi nan. So a nan idan kuka yo ƙasa, a nan ne za ka saita abubuwan da za ka saita wanda na faɗa muku shine ta wannan blocking app, distracting, block distracting app. Idan ka shiga nan, ka shigo nan, za ka iya zaɓar cewa kullum da ƙarfe kaza. Misali, za ka iya sawa kullum misali da ƙarfe 9 zuwa 12 kaza ya faru. Misali, na kunna nan, ina kunna nan zan granting, zan ce na gamsu, zan zo in danna nan in kunna. Ina kunna sai in dawo baya. Ina dawo baya sai in danna lokaci da nake so. Misali, kullum da ƙarfe kaza, ko kuma gashi ma an riga an mun cewar idan ƙarfe 11 yayi wayata ta daina aiki. Ma'ana duk application ɗin da suke cikin wayata su daina aiki har sai ƙarfe 5 na asuba ta yi. Ina kunna haka, to shikenan. Idan da zan fito waje, idan na gama saitawa, in dai lokacin ya yi, to za ka ga yayi. Misali yanzu kun ga idan na saita nan, sai in zo in danna turn on. Ina danna nan, idan na zo akwai abubuwan da za ka iya gwada, za ka ga ba za su yi ba. Amma tunda gwada nake ba sai na kunna ba, tunda in na kunna duk abubuwan za su iya tsaya har shi application ɗin zai canja. So wannan shine. Sai kuma akwai abin da ake cewa app limited. Misali, zan iya zaɓar duk wani application da nake amfani da shi. Hope dai kuna fahimta ta ko? Kun ga gurin da aka sa app limited ko? Kun ga gurin, gashi nan, in kewaye muku shi ku gani. Wannan shine app limited. Kun gani? Gashi nan. Da ka shigo app limit, shi amfaninsa daman na faɗa muku. Misali, ƙaddara a ce ko ma wane irin application ne, kowane iri ne za ka iya zaɓa. Ka san yana ci ma lokaci. Bari mu gwada da calculator ɗin nan. Misali, zan iya cewa a rana ina son amfani da wannan calculator application kada ya wuce minti 5 misali a rana. Idan na ce kada ya wuce minti 5, sai in zo gurin OK ɗin nan, gashi nan OK, kawai sai in danna. Ina dannawa shi kenan. Kun gani? Za ku ga calculator na sa ta a app limit, gashi nan. Ina yin amfani da ita da ya kai na minti 5 a rana, to fa ba za ta kuma aiki ba sai gobe. Duk yadda zan yi calculator ta buɗu, ba za ta buɗu ba. Har sai dai idan karɓo shiga application ɗin ne na cire ta daga gurin da aka sa app limited, app limit ɗin nan. Idan na cire ta daga nan, na danna nan, za ku ga inda za a sa remove, ga gurin da aka sa remove nan. Ina danna nan gurin da aka sa remove, to zai fita. So zan dinga amfani da shi ko ƙarfe nawa ne, ko da awa 24 zan ina kai, ba zai daina aiki ba. So wannan shine kusan a taƙaice. Idan kai kana matsayin uba, za ka iya amfani da wannan dama ka hana ɗanka ya amfani da wasu abubuwan da kake ga ba shi da amfani a wayarsa, ka kashe su ga baki ɗaya, ka saita mar cewar iya minti kaza zai yi. Idan ma ya saɓa abin da kai, in ka karɓi wayar kana shigowa cikin application ɗin, za ka ga minti nawa ka ce amfani da wayarsa a guri kaza, minti nawa ya yi. Misali, ka sa ya minti 5, sai ka ga ai application kaza da ya shiga ya awa 1, to lallai ya cire application ɗin. To don haka sai ka san matakin da za ka ɗauka na gaba domin kula da tarbiyyar ɗanka, ko kuma kula da matarka, ko kula da budurwarka, da duk wanda kake da alaƙa da shi. So ina fatan bidiyon nan ta burge ku. Da Allah idan ta burge ku, ku yi sharing ɗinta domin 'yan uwa da dama su amfana. So na gode sosai. Naku Usman Fasaha, sai mun haɗu a bidiyo na.